فجر تفتق معلنا نور الصباح، وبه استنارت للدنا بنت النجاح. صفحات سنتنا قرأنا فارتوى أرواحنا وانساب للدرب الفلاح. اليوم عيد فالسعادة سنة نقشت على قلب فأهدته انشراح. عشنا الرقي مع الحبيب وصحبه في
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ina yi wa 'yan uwana mata da muka haɗu a wannan masallaci na Uthman bin Affan sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da haɗuwa a wannan safiya ta Lahadi, 14 ga watan Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda shine daidai da 28 ga watan uku shekara ta 2023 miladiya, a wannan majalisi da yake gudana a wannan wata mai albarka, kuma cikin mu mai albarka, Suratu Yusuf. Yau shine zama na takwas ko? Yau shine zama na takwas a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Yusuf. Jiya, idan ba a manta ba, lokaci ya cin mana, muna magana akan kissar da Allah Maɗaukakin Sarki yake ba mu ta Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, inda muka kawo abin da ya faru tsakanin shi da Imra'atul Aziz, da kuma menene tafasil, ma'ana menene abubuwan da suka auku mataki-mataki yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da labari. Mun zo har izuwa ga cewa ga abin da mijinta ya kuma ga yadda aka tantance gaskiya. Mun tafi ɗaya shafin da zai yi bayani akan cewa menene abin da ya auku da labari ya fita wajen gari. Lokaci ya cin mana, da haka malama, ko za a maimaita mana ayoyin, sai mu dora insha Allah ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه، قد شغفها حبا، إنا لنراها في ضلال مبين. فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا وأعتدت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن. فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله، وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم.
Allah Maɗaukakin Sarki a cikin waɗannan ayoyi masu albarka yana mana labari na abin da ya shafi wani shafi na daban bayan faruwar wannan waƙi'a da ta faru tsakanin Annabi Yusuf alaihi salam da kuma Imra'atul Aziz, ma'ana matar Azizu, da kuma mijinta baki ɗaya. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: wa qala niswatun fil madina, sai wasu mata suka zo suke cewa a tsakaninsu a cikin wannan gari. Wannan gari ba wani gari ba ne illa Misr, kamar yadda al-Imam Ibn Kathir rahmatullahi alaihi ya kawo, kuma da dama daga cikin malamai na tafsiri sun tafi akan cewa wannan gari gari ne na Misr, duk da akwai wanda suke ambato wani garin ba wannan ba, amma al-mashhur shine garin Misr. Allah yana ba mu labari cewa labarin abin da ya auku tsakanin Annabi Yusuf alaihi salam Da kuma imra'atul aziz ya fita, ma'ana an samu wasu ɗaiɗaiku tanaqalul khabara, sun ba da labarin a tsakankaninsu, sai zancen ya fara yawo a cikin gari. Kusan shi abin da duk zai faru galiban idan ya zamanto a babban gida ne. In na ce babban gida, ba wai ina nufin gidan mulki kaɗai ba, sai ina nufin cewa gida wanda yake ana mai kallo na mutunci da kima da daraja. To galibi in abin kunya ko abin asha ko wani abu na sharri kai ko da kuskure ne ya auku, nan da nan an fi saurin tanakul ɗin shi. Sai ya zamanto mutumin da yake ba na kirki ba, gidan da yake ba a damu da su ba, za su yi abin da ninkin ba ninkin ne, ba wanda zai daga kai ma ballantana ya kalle su. Amma wannan tun da gida ne na sarauta, mijinta babba ne mai daraja a gari, da haka sai ya zamanto abin da ya faru a cikin gidan nan, duk yanda aka so da a rufe shi zai yi wahala ya rufu. Da haka sai ya zamanto labarin ya fara fita shay'an fa shay'an, domin ta iya yiwuwa da daga ita sai mijinta sai Annabi Yusuf alaihi salam wannan waƙi'a ta faru, watakila zancen ya iya rufuwa, domin mijin bai nuna dama alamun cewa zai fitar da abin batun da tun farko shi ya fara a'rid an hadha, ya Yusuf, ka kawar da kai akan wannan abun da ya faru. Ita kuma abun kunya ne a gare ta ta fitar da wannan labarin. Shi kuwa annabin Allah Yusuf alaihi salam da nagartarsa da tsarkakuwar halayensa ba za su sa ya fitar da wannan labari ba. To amma an samu waɗansu, domin wa shahida shahidun ya shigo, kuma ihtimal zai iya yiwa akwai waɗanda suka ji wannan waƙiyar a cikin wannan gidan, tun da babban gida ne da bayi da barori suke kai kawo. Da haka labarin sai fita. Shi ko duk abin da ya wuce wa mutum biyu ya tashi daga me? Ya tashi daga sirri. Dubiyan da Allah madaukakin sarki yake ba mu labari ga akan abin da ya faru tsakanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da isa iyalansa, ɗaya daga cikin matan shi. Wa idh asarra an-nabiyyu ila ba'd azwajihi haditha falamma nabba'at bihi, sai zama mu ya tashi ba daga sirri ba. Dan haka lokacin da wannan labari ya fita, sai ya zamanto abin tsegumi, abin cece ku ce, kin ji me ya faru, kin ji me wance ta yi, kin ji labarin matar wane me ta aikata. Shine abin da Allah madaukakin sarki yake nufi wa qala niswatun fil madina. Waɗannan mata, kun san mata da tsegumi da saurin tanaqulul akhbar, waccan ta gaya waccan, waccan ta gaya waccan, sai aka fara yar cewa kun ji abin da imra'atul azizi ta yi, turawidu fataha an nafsihi, tana ƙoƙarin jan hankalin wannan baran gidan nata ko wannan bawan nata, tana so ta ribace shi, ita ita take da buƙata a gare shi, ba shine yake da buƙata a gare ta ba. Malamai suka ce jubiyan da suka ce wai turawidu ba rawadat ba, kamar yadda shi ya faɗa, qala hiya rawadatni an nafsi, an yi ya wuce. A'a, sukan da suka tashi ba da labarin sai aka ɗan ƙara gishiri, turawidu ai tana yi har yanzu, neman shi take yi. Turawidu fataha an nafsihi qad shaghafaha hubba, suka ce lallai tsananin son da take masa ya rufe mata zuciya, ma'ana son da take yi mishi ya shiga cikin zuciyarta, ya yi kaka gidan da har ta kasa ɓoyewa, sai da ta bayyanar da wannan soyayya da take yi mawa wannan yaro na gidan nata. Malamai sun yi magana akan suwaye waɗannan mata da suka haɗu suna tattaunawa. A cikin malaman tafsiri, wanda daga cikin wanda suka hakaito waɗannan maganganu akwai Imam al-Mawardi a cikin littafinsa An-Nukat wal Uyun, ya hakaito magana daga Juwaibir inda yake cewa mata ne guda huɗu: akwai imra'atul hajib, da imra'atul khabbaz, da imra'atul saqi, da imra'atul quhurman. Waɗannan matan waɗannan manyan gari guda huɗu su ne suka haɗu suke tattaunawa, ko kuma matan wasu sanannu daga cikin manyan gari ko sanannu a cikin gari, su suka haɗu suke tattaunawa. Yanda aka hakaito kuma daga Muqatil ke ce a'a, imra'atu sahibu sijil, wanda yake kamar shine mai kula da gidan kurkuku na wannan lokaci na wannan gari, to daga ita ne da kuma matan da suke kewaye da ita aka hakaito suna tattaunawa. Amma almuhim shine me mata dai sun yi tattaunawa a tsakaninsu, kuma suke cewa ga abin da wance ta aikata, sun samu labari. Imra'atul azizi ɗin nan da suka faɗa, ba su ambace ta da sunanta ba, duk da yake tana da sunan da sun santa da shi. Amma da suka ce Allah maɗaukakin sarki ce imra'atul aziz, wannan yana nuna cewa ana ishara ne zuwa ga matsayin da take kai, da darajar da mijinta yake da ita, da kima da mutuncin da suke da shi a cikin al'umma. Amma kalli abin da ta yi: turawidu fataha an nafsi, ay tuhawilu ghulamaha an nafsihi wa tad'uhu ila nafsiha. Tana ƙoƙarin ta cimma wannan bawa nata ko wannan da yake cikin gidanta yake mata hidima, Ko kuma suka riƙe shi a matsayin ɗa, tana ƙoƙarin ta cin mishi, ta kira shi zuwa kanta. Qad shaghafaha hubba, lallai soyayyar shi da take a cikin zuciyarta ta isa zuwa ga murfin zuciyarta, shine shaghafaha, ai shaghaful qalbi, murfin zuciya, ma'ana soyayyar ta riga da ta shiga cikin zuciyarta, ta samu guri. Sai suka ce inna lanaraha fi dalalin mubin, lallai akan wannan aiki da ta aikata mu kan ba mu ganin ta akan komai face cewa fi dalalin mubin, tana cikin bata wanda yake mabayyani. Ma'ana abin da ta aikata kuskure ne, halaka ce, kaskanci ne wanda yake a bayyane. Ya zaya a ce tana neman ɗa wanda yake a cikin gidanta yana matsayin hadimi ko yana a matsayin bawa wanda mai gidanta ya zo da shi a matsayin wanda za su riƙa, kamar yadda ya faɗa, akrimi mathwahu asa an yanfa'ana aw nattakhidahu waladan wa hum la yash'urun. Al-imam Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi a cikin littafinsa Ighathatul Lahafan da Tafsirul Qayyim duka ya tattauna akan wannan lafazi ko wannan magana da suka zauna suke tattaunawa: imra'atul azizi turawidu fataha an nafsihi qad shaghafaha hubba inna lanaraha fi dalalin mubin. Yace za a fahimci irin tsananin makirci da hila ta mata da suka zauna suke tattauna wannan abun ta fuskoki kamar haka. Ya kawo fuskoki wurin guda 10 wanda dukkansu kowanne in ka kalla, hankali da yake fahimtar ayoyin Alkur'ani zai fahimci lallai Allah madaukakin sarki ya yi wa malam taufiƙi gurin cire waɗannan abubuwa. Daga ciki ya ce qauluhunna imra'atul azizi turawidu fataha an nafsi, faɗin su ɗin nan da cewa imra'atul aziz, da ba su kira ta izuwa ga mijinta ba, sai suka kira ta izo, ba su kira ta afwan da sunanta ba, suka kira ta izuwa ga mijinta, suna ƙoƙarin su nuna munin aikin da ta yi ne. Domin kawai da za su ce kin ji abin da wance ta yi, amma da aka tashi sai aka ce kin ji abin da matar wane ta yi, ai ba wanan ba ne ba ya aikata laifin, amma sai aka kira shi saboda a nuna cewa yanda tsayi da kima da daraja dibiyan da ta zuban mai da mutunci ta aikata kaza. Na biyu ya ce gashi cewa anna zauja aziz Misr, ga irin matsayin da mijinta yake da shi a garin Misr, babban mutum ne, amma kuma duk da haka ta fada cikin irin wannan waƙi'a wadda take mummuna. Na uku ya ce turawidul mamluk lalhur, turawidu fataha, ai ba ma fa wai ɗa wanda yake yantacce cikakken ɗa ba, bawa ma take nema. Kun ga a cikin wannan akwai nuna cewa ma kai lalacewar wance ta kai ta rasa ma wanda za ta nema sai bawa, ba ma ɗa ba. Sannan kuma fataha fi baitiha, ɗan da yake a cikin gidanta, wanda yake a ƙarƙashin kulawarta, wanda zamantowarsa a ƙarƙashin kulawarta wannan da an kashe ta, wadda suka ajiye nan sautinta yana abin nan ko wadda yake da yake a ƙarƙashin kulawarta, ya zamanto abun kunya ne a matsayin mace ta riƙi ɗa a matsayin kamar ɗan ɗakinta kuma a ce ta zo tana neman shi. Dan ta iya yiwuwa idan bawa ne ma ya zamanto bawa ne, bara ne wanda da girmansa ya zo gidan, hidima yake yi a waje, bai shigowa cikin gidanta. Amma shi wannan an ɗauke shi a matsayin na musamman, domin da aka kawo shi sai da aka ce akrimi mathwahu asa an yanfa'ana aw nattakhidahu walada. Shi sa malai ce kun ga shi kenan matsayinsa ba kamar kowane gama garin bawa ba ne ba, dan ɗakin ta ne, sai kuma aka ce gashi tana neman wannan abu. Na biyar ma ne ce annaha hiyal murawida at-taliba, ita ce take nema ba shine yake nema ba, ko kuma ba wai sun haɗu ne akan abin ba, a'a munin abin ya fito akan cewa ita ce ma fa take neman shi, ba wai shine yake neman ta ba. Na gaba malam yake cewa annahu a'affu minha wa abarru wa Aufa haythu kanat hiya al-murawida. Anan ma wannan faɗan cewa turawidu fataha suna nuna cewa shi kam ya fita mutunci, ya fita kamun kai, ya fita riƙon alkawari da darajta yanayin da yake ciki, domin shi gashi ya kame, ita ce take neman shi, ita bata duba mutuncin mijinta, bata duba alkhairin mijinta, bata duba amfanin da mijinta ko kimar da yake da ita a gurinta ba da falalar da yake da ita, sai wannan shi a matsayin shi na bawa shine ya kame, yayi karamci, yayi kunya, yayi riƙon alkawari. Sai zamanto sun faɗi wannan jumla duka don su nuna munin abin da take ta aikata. A faɗinsu cewa turawidu, kamar yadda na faɗa ɗazu, na cewa ita ce take maimaita neman, ba ma rawadat fataha an nafsiha ba, a'a turawidu, da haka so a gurin su ma laifin tana nan tana cikin shi kace kace bata dina ba. Faɗinsu inna lanaraha fi dalalin mubin, malam ya ce sun nuna cewa lallai mu muna ganin ta a cikin bata ko a cikin kuskure wanda yake mabayyani. Ma'ana Da suka tashi sai suka nuna su wasu na musamman ne, su fa sun ga kimar, sun ga munin wannan abun da take tana aikatawa, wanda bi tabi'a galibi mata sukan goyi yan uwansu bayan yan uwansu mata idan abubuwa ya taso, kamar yadda su ma maza a ɓangaren su sukan fi saurin goyon bayan yan uwansu maza. Amma nan dan su nuna mu fa ba ma tare da ita akan wannan abun da ta aikata, ya nuna cewa abin da take aikatawa ɗin nan su sun ɗauke shi a matsayin abu ne wanda yake mai munin gaske, wanda ya kai a aibanta ta a kan shi. Sannan kuma a ƙarshe suka tuhume ta da soyayya wadda take ba halattacciya ba, ma'ana kawai ba wai ta neme shi haka ba ne ba, ta iya yiwuwa daga wani abu da ya gifta na wani takaitaccen lokaci. A sai suke ganin so din ma ba wai ƙaramin so ba, so wanda yake ya shiga cikin kokon zuciya kuma a matsayinta na mata aure. Wannan duka yana cin abubuwan da al'allama Ibn Qayyim rahmatullahi alaihi ya fitar a cikin iya wannan maganar turawidu fataha an nafsihi qad shaghafaha hubba inna lanaraha fi dalalin mubin, saboda su nuna munin abin da ta aikata da kuma irin yadda suka kausasa lafuzan su akan faɗin haka. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da ce mana falamma sami'at bi makrihinna, lokacin da ta ji labarin makircin nan nasu da suke yi. Almakru shine makirci. Allah Maɗaukakin sarki ya yi amfani da lafazin makru a nan gudun saboda makirci abu ne da ake yin sa a ɓoye, ba a fito da shi fili, sai dai a ga kan amma ba za a ga gangar jikin ba. Da haka maganganun nan nasu tashin su take ji amma ba a zo an yi a gabanta ba. Shi yasa sai malamai masu tafsiri suke cewa bi qaulihinna, lokacin da ta ji maganganun su, ta ji ribarta da suke yi, ta ji tsegumin da suke yi, ta ji darerekon da suke mata, suna zindanta daga nesa, kun ji abin da wance ta aikata, abin kunya, oh kamar ba matar wane ba, ita ce ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. To da labarin ya dawo mata kunnanta, ta saurari abin da suke jifanta da shi ko suke yadawa, suke yayatawa na kuskurewar da ta yi, shikenan sai ta ce to barin gani me zan yi nima kuma yanzu in warware wannan abin da ake yawo da ni ake yayata ni da shi a cikin gari. Shi yasa Allama Ibn Kathir ya kama mana asar daga Muhammad bin Ishaq yake cewa bal balaghahunna husnu Yusuf, ya ce a'a, ai surutun nan da suke yi ba wai fa kawai sun yi ba ne ba dan abin da ita ta aikata ɗin nan ita kadai. Labari ya zake musu na irin kyawun da Allah Maɗaukakin sarki ya azarta Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam da shi. Da haka fa ahbabna an yarainahu, sai suka so su gan shi, su sa shi a ƙwayar idan su, wani irin kyawu ne wannan da ake ba da labari har ya ja wance ta aikata kaza. Ashe zindan da suke yi kawai ba na manufar kawai su aibata ta ba ne ba. Menene ake cewa wai gaisuwa da roƙon iri, ko suna labarin, suna tattauna zancenta, suna gulmar, suna jin daɗi, sannan kuma suna so su ga to wai shi wannan wane ne wannan abin ya faru akan shi, menene yake da shi. Fa qulna dhalika liyatawassalna ila ru'yatihi wa mushahadatihi. Malai ce sai suka faɗi haka saboda su sanya wannan maganganu da za su yi zamanto tsani a gare su wanda zai isar da su zuwa ga ganin shi da idanunsu, ba wai a ba su labari ba. Fa inda zalika arsalat ilaihinna. To lokacin da wannan labari ya riske mata, sai ta aika musu goron gayyata, ai da athunna ila manziliha litudayifahunna, sai ta kira su zuwa ga gidanta, ta yi musu shiri, ma'ana ta tarye su a matsayin baƙi, ta shirya wani zama, ta ce to aje a gaggayyato da wance da wance da wance da wancan nan su zo gidana, ina neman su. Wa a'tadat lahunna muttaka'a, sai ta shirya musu wani wurin zama na musamman. Malam ya kawo mana magana ta Ibn Abbas da Sa'id ibn Jubair da Mujahid da Hassan da Suddi, duka wanda suke nufin cewa muttaka'an huwa al-majlisul mu'ad, shine wani guri wanda ya zamanto an shirya shi, an tanade shi, fihi mafarish, an sanya shimfiɗu a cikinsa, ma'ana ba kangarman gurin ba, a'a, an yi shimfiɗu, shimfiɗu ma na alfarma, wa makhadun, da matashi, ko ake cewa Hausa filo, matashi wanda mutum zai iya ɗora hannunsa a kai yake shingida, ko kuma in yana so ma watakila ya kwanta ko ya tare bayansa. Ma'ana zama ne da ake shirya shi domin a huta, a samu nishaɗi, ba zama da za a yi shi a takure bitin da aka tanadi abin gida. Wa ta'amun, da kuma abinci, fihi ma yuqta'u bis sakakini min utrujin wa nahwihi. Yace a cikin wannan gurin zaman an tanadi abinci, nau'in abinci da za a ci, sannan kuma an kawo fawaki, 'ya'yan itatuwa wanda za a iya buƙatar wuƙa gurin yanka su domin a ci su, ko ɗan adam ya samu jin daɗi gurin cin su. Sai ce kal uturu bisakakin min uturujin wa nahwi, ya buga misali da wani nau'in ɗan ice wanda yake uturuj, Wanda nau'i ne wanda yake na dange-dangen lemu. Ma'ana kun ga lemu ai ba iri ɗaya ba, muna da lemun zaƙi shi ma kala-kala, ga tanjirin, ga menene taba-taba ake cewa, ga waye, nau'in lemuka da yawa. To na uturuj ɗin nan nau'i ne na lemu. Da haka sai malam ya ce an kawo waɗannan kayan itatuwa aka aje su a gurin wanda za a yi amfani da wuƙa gurin yanka su. Wannan ita ce magana da Malam Ibn Kathir rahmatullahi alaihi ya kawo mana. Almuttaka, kamar yadda wasu daga cikin masu tafsiri suka rarrabu akan maganar, wadda dai ba ta nuna rarrabuwa ta cin karo da juna, kamar yadda Imam Mawardi ya faɗa, ya ce annahu majlis. Akwai malaman da suke cewa a kawai majalisi, wurin zama, duk inda wurin zama yake sunan shi muttaka. Wasu kuma suka ce a'a, annahu namariq wal wasa'id allati tuttaka'u alaiha, ana nufin shimfiɗu waɗanda mutum da kuma matashi da za a jera wanda mutum zai iya jingina a jikinta. Wasu suka ce annahu ta'amu ma'khuzun min qawli al-arab ittaka'na inda fulan. Suka ce a'a, in an ce muttaka'an ana nufin abincin karan kansa. Yace an ɗauki wannan suna ne daga faɗin Larabawa ittaka'na inda fulan, ai mun je gurin wane mun gida, suna nufin sun ci abinci. Ma'ana ya shirya musu gurin cin abinci da aka ci abincin, cin abinci na alfarma na sakewa, wanda har aka tanadar musu inda za su gida sanda suke cin abincin nan ko bayan sun ci abincin nan. Da haka kawai saboda wannan sai galabati tasmiya a ce kawai muttaka, ma'ana sunan sai ya zamanto ya shafe ittaka'na inda fulanin li akli ta'am, kawai sai ake cewa muttaka'an, kawai gurin cin abinci sai aka saka mishi wannan suna. Kun ga ya zamanto kamar an yi isti'arar kalmar, ma'ana an yi aranta kenan, an sanya ta aka ta tafi a baki. To abin da yake na matsala wadda take muhimma a nan gurin za mu tunatar da juna shine su a irin tsarin su a wancan lokacin za mu iya ɗaukan abubuwa watakila ɗayan biyu, ko dai ko da sun yi imani su ba haramun ba ne ba a gare su ko a shari'a su na cewa su ci abinci suna gidi, ko kuma dama can su ba su yi imani da Allah Maɗaukakin sarki ba, don haka ma ba su ji hukuncin ba. Amma mu al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzala sallallahu alaihi wasallam ya hane mu da cin abinci mutum yana kwance ko yana kishingide, kishingide da take tarin jaya daga a ce mutum zama yake, to haramun ne mutum ya ci abinci a irin wannan yanayi. To da haka da ta shirya wannan gurin zama, ma'ana ta shirya guri na alfarma da mata za a zo a sake, a saki baki a hira, ko ga abinci, ga abin sha, ga abin gida, ga kayan marmari, duk ta kawo ta saka ta aje musu a gurin nan. ولهذا قالت وآتت كل واحدة. ما لا ينشي أبن دي يسا تشي آتت، الله مدوكاكين سركي يشي آتت كل واحدة منهن سكينا، saboda ta kawo abin da za a buƙaci wuƙa ɗin gurin yanka shi. Wa kana hadha makidatan minha. Ma la yace wannan kuma ta yi shi ne saboda ita ma irin nata kullun yanzu da za ta yi musu, irin nata makircin ita ma da ta shirya musu. Wa muqabalatun lahunna fi ihtiyalihinna ala ru'yatihi. Ta yi wannan ne saboda ya zamanto ta gani idan suka gan shi ya za su yi da wannan kayan abincin da ta ajiye musu a gaban shi. Wa qalat, ta shirya, suka zo aka zube kayan abincin nan, aka shirya komai, ana cin abinci, ana raha, ana hira. Qalat ikhruj alaihin, sai ta ce da Yusuf alaihi salam fito zuwa gare su. Da ya fito, wa zalika annaha kanat qad khabba'athu fi makanin akhar. Malam ya ce dama ta riga ta shirya, ta ɓoye shi a wani guri na daban wanda kawai jira yake yi, jira take yi lokacin buƙatar ta ce ya fito, ta yi ta ce ya fito. Da haka shi yasa kawai yana zuwa lokacin da ya dace take ganin ya kamata a ce ya fito, sai ta ce ukhruj. Falamma, lokacin da ya fito, ra'ainahu wa akbarnahu, suna ido huɗu da shi, akbarnahu, sai suka girmama sha'aninsa, suka ga kai, wannan wani irin mutum ne, wannan wani irin halitta ne, dama haka yake labarin da ake ba mu gani ya kori ji ko da ake ciwa. Malam ya ce a'azamnahu ai a'azamna sha'nahu wa ajlalna qadrahu, sun girmama sha'aninsa, sun gan shi na musamman ɗin nan dai da ake hakaitowa, to gashi ko sun gan shi a zahirin idan su na musamman. Sun tafi galala garin siyanka abin da za su ci na 'ya'yan itatuwa, wa qatta'na aydiyahunna, sai suka tafi suna yanka hannayensa, ba su ma san suna yi ba, saboda tsananin yadda tunaninsu ga baki ɗaya ya tafi da mamaki da jan hankali. Shi wannan wace irin sura ce, wannan wani irin halitta ne, dama wannan ne wanda muke zargin wance akan cewa ta neme shi, haka yake. To su sai suka yi abin da ma ya fi me, ya fi nata, domin sun tafi tunani ba su sani ba har suke wa qatta'na aydiyahunna, suke yanka hannayensu.
Malam ya ce mana a nan gurin, a gurin qatta'na aydiyahunna, wasu sun ce a'a, sun yanka hannayen nasu ne kamar irin yanka da mutum zai iya yi idan zai ji ciwo, ma'ana yankan da ka yanka haka. Akwai wanda suka ce a sun yanka hannun har ya cire sannan ma suka dawo hayyacinsu ko suka ankara. Wa in kan, malam ya ce wannan magana ce da watakila fiha nau'un min ad-da'af ta ɓangaren a hankalce, a ce mutum har ya yanka hannun shi har hannun ya fa duk bai san ya cire ba saboda yana kallon abun mamaki, ya ce zalika ba'id, wannan abu ne da zai dan iya yin nisa gurin hankali ya karɓe shi. Amma sun yayyanka hannayensu, to wannan yana cikin abin da hankali zai ɗauka. Watakila sun tafi mamaki, sun yi abin da ake cewa wai mutum ka tafi mafarki kuma alhalin idan ka biyu, suna kallon shi, suna wasafta shi, suna mamakin yanayin da yake ciki har suka yanka hannayensu. Malam ya kuma kawo mana magana da yake cewa zakara ghairu wahid, sama da ɗaya daga cikin malaman tafsiri sun ba da labari annaha qalat lahunna, lokacin da suka zo gurinta ta ce da su ba da ma akalna wa tabat anfusuhunna, lokacin da sun ci abinci an ji daɗi, an a ciki ya ƙoshi, ana ta hira ana raha, sai take cewa to thumma wada'at baina aydihinna uturjan, sai ta kawo wannan uturuj din, ma'ana wannan dan ice din ta aji, wa atat kulla wahidatin minhunna sikina, ta kawo kowace ɗaya a cikin su wukarta ta musamman, sai ta ce musu halla kunna nazara fi ila Yusuf, kuna ra'ayin ku ga Yusuf? Sai suka ce na'am, eh, muna ra'ayin mu gan shi. Fa ba'athat ilayhi ta'muruhu an yakhruj ilayhinna, sai ta tura dan aike ta ce a ce da shi ya fito ya zo, ana so a gan shi. Falamma ra'aynahu, lokacin da suka gan shi, ja'alna yaqta'na aydiyahunna, basu san san da suka kama yanka hannayensu ba. Thumma amaratu an yarji'a, sai ta yi mishi umarni da ka zo to koma, liyarainahu muqbilan wa mudbira, saboda su gan shi ta gaba su gan shi ta baya, ma'ana su gan shi tas, ba wai kawai mun ga fuskar shi ba, a'a yayi tafiya ya shigo. Sannan kuma ta yi mishi umarni da cewa ya koma. Faraja'a, sannan ya koma har ya juya, su suna nan suna yankan hannayensu ma ba su sani ba. Falamma ahsasna bil alami ja'alahunna yuwalluna, lokacin sai da suka ji ciwon yankan, ma'ana ya riga da ya fita ya bar gurin, sannan suka kama juyowa da tsakaninsu, ko ya riga da ya kai ƙarshe, sannan suka dawo hayyacinsu lokacin da suka fara jin raɗaɗin abin da suke yi na yankan hannunsu da yake. Sai take cewa da su an tunna min nazratin wahidatin fa'altunna hakaza fa kaifa alama ana, kukan da ganin shi guda ɗaya kuka kama yanka hannayen ku nan, to ni kuma ya kuke tsammani in yi kenan, ni da nake zaune da shi a cikin gida nake ganin shi yau da gobe. Su kuma suna buɗe bakinsu, wa qulna hasha lillahi, sai suka ce tsarki ya tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Sun yadda kenan ashe Allah ne mai halitta. Tsarki ya tabbata ga ubangijin da ya yi wannan halitta mai tsananin kyawu, mai jan hankali, mai ƙawata idanun wanda yake kallanta. Ma hadha bashara, kai wannan halittar da take gaban mu kan ba mutum bace ba, mutum da wannan kyawun, mutum da wannan yanayi na ɗaukan hankali, wannan ba mutum ba ne ba. In hadha illa malakun karim, wannan ba kowa ba ne ba illa mala'ika ne wanda yake mukarrami, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya karrama sa. Hadisi ya inganta a cikin Sahih Muslim da manzala sallallahu alaihi wasallama yake labarin abin da ya faru lokacin hadithatul Isra, da Allah Maɗaukakin sarki ya Isra'i da shi zuwa saman duniya. A cikin dogon hadisi manzala sallallahu alaihi wasallama yake cewa sun je hawa na uku, fa idza huwa qad sun je zama sama ta uku da mala'ika Jibril alaihi salam, sai yake cewa marra bi Yusuf fi sama'i thalitha, mun wuce Annabi Yusuf a saman ta uku. Yace fa idza huwa qad utiya shatr al-husn, sai gashi yanayin da yake kai shine an bashi ɗaya bisa ɗaya rabin kyawu, ma'ana in ka kasa kyawu biyu to an ba Annabi Yusuf rabin kyawu, ma'ana saboda tsananin kyawun da yake da shi alaihi salatu wassalam. Kamar yadda akwai hadithi wanda Imam Nasiruddin Al-Albani ya inganta shi, wanda aka karbo daga Anas bin Malik radiyallahu an, yake cewa utu ya Yusuf wa ummuhu shatr al-husni, an ba ma wa Yusuf da mahaifiyarsa ko da babarsa shatr al-husni, rabin kyawu. To malamai suka ce a nan wace baba ake nufi, wanda sun tattauna akai magana dai wadda tafi aka fi rinjayarwa shine ana nufin kakarsa ta gurin mahaifinsa, ma'ana ba wai kakarsa mubasharatan ba, Sara matar Sayyidina Ibrahim alaihi salam, wanda ita ma kun san ana labarin ta cikin mata masu kyawu a tarihi. Don haka Wannan hadisi a bisa wannan riwaya ya nuna cewa kamar kenan an ba su wani kyawu na musamman. Ka iya cewa watakila ya gado ta a kyawu a matsayinta na kakarsa wadda take ta haifi kakan shi namiji wanda ya fito daga tsatsanta. Da haka a faɗin su ɗin nan faƙatta'na aydiyahunna, sai zamanto sun yanka hannayensu ne saboda tsananin mamaki na irin kyawun da suka gani na halittar Annabi Yusuf alaihi salam. Kyawu ne daga shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa an bashi rabin kyau. To ina kake ganin wannan kyawu kuma ya haɗu da haske na annabta, ya haɗu da nagarta ta hali, ya haɗu da ƙanƙan da kai, ya haɗu da kyakkyawar shiga da kuma kyakkyawan yanayi a irin wanda ya taso a gida na alfarma. Dole wannan kyawu zai zamanto ya ɗauki hankali, ya ja hankali. Da haka shi yasa suka ce hasha lillahi, tsarki ya tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. A kuma wata fassarar suka ce hasha lillahi ai ana nufin ma'azallahi, muna neman tsarin Allah Maɗaukakin sarki. Ma haza basharan, wannan kan ba mutum ba ne ba. Ku wannan dukkan nan da kuke gani a mutum, a'a, muna neman tsarin Allah, wannan kan ba mutum ba ne ba. In haza illa malakun karim, wannan ba kowa ba ne ba face mala'ika ne. A riwayar ma haza illa basharun ana karanta ta da aujuh guda biyu. Akwai wanda suke qurra'in da suke karanta ta ma haza basharun, wannan ba mutum ba. Akwai kuma wanda suke karanta ta da ma haza bishiran, wannan kan ba siyo shi akai ba, bai cancanci ma'ana mina shira'i da gaskiya. Wannan ne za a ce bawa har an sa kuɗi an siyo shi, kai wannan ba siyar shi akai ba, a dai faɗi hakikanin me yake faruwa. In haza illa malakun karim, wannan kan babban mala'ika ne, ba wai mala'ika ma wanda yake gama gari ba, a'a, mala'ika wanda yake da daraja ta koli. To malamai suka ce me yasa da suka tashi yin magana suka ce malakun karim, me yasa suka buga misalin kyawun shi da kyawun mala'ika? Ma annal nas, mutane ba sa ganin mala'iku, mala'ikun da suke ganin su shine me? Annabawan Allah. To me isa da suka tashi suka ce ma haza basharan in haza illa malakun karim? Sai cikin maganganun da malamai suke faɗa shine Allah Maɗaukakin sarki ya ɗabi'antar da zuciya ta 'yan adam da cewa mala'ika ko jinsin mala'iku lahum suratun hasana, suna da kyakkyawar sura, suna da kyakkyawan yanayi. Shi yasa da suka gan shi ɗin ɗabi'atan fitratan sai suka ce ma haza basharan in haza illa malakun karim, saboda hankalinsu ya bayi zuwa ga cewa akwai wata halitta wadda take tafi ɗan adam kyawu, wato halittar mala'iku. Su kuma wannan kyawu da idansu ya gani ya fi gaban a ce kyawu ne na ɗan adam irin su wanda suka saba gani yau da gobe. Da haka sai suka ɗaga darajar shi suka ce kai, wannan sai dai mala'ika. Kuma wannan yana daga cikin abin da zukatanmu galiban duk yake a cikinsu. Mala'iku muna ganin su cewa sura ce hasana, kyakkyawar halitta ce, kamar yadda a ɗayan hannun kuma muke ganin shaidanu a matsayin mai mummunar halitta. Saboda Allah madaukakin sarki ma ya gaya mana a cikin Alkur'ani mai girma, tal'uha ka annahu ru'usu shayatin, da ake mana bayani akan wannan bishiya da take a cikin inna shajarataz zaqum ta'amul athim, a cikin tal'uha ka annahu ru'usu shayatin, ƴaƴanta kai ka ce kawunan me shedanu ne. Ashe kenan shedanu abun muni ne, kuma ana dan adam yana halarto su akan mummunar sifa, mummunan yanayi, sa'ilin da kuma mala'iku dan adam yake halarto su a zuciyar shi akan kyakkyawar sifa, akan kyakkyawan yanayi. Kamar yadda wasu malaman suka ce ai abin da yasa suka ce in hadha illa malakun karim, a matsayin yaƙi saɓawa Allah maɗaukakin sarki. Wannan matar mai wannan gatan, mai wannan matsayin, ga wannan damar da ka samu, kuma ita ma ana faɗan kyawunta a matsayinta na kyakkyawar mace, kuma irin wannan gida na alfarma, duk an shirya maka abun da yake zai baka kariya gurin aikata wannan laifin, kaje ka aikata. Kai, wannan kan sai dai malak, wannan mala'ika ne zai kai irin wannan darajar ta tsantseni, domin su mala'iku su ne la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Da haka a ganin su tun da yake aikata wannan abun, to kuma Yusuf alaihi salam ya zamanto kenan sun kwatanta shi da mala'ika ta fiskar kin aikata abin. Kuma dukkanin wujuhu din zai iya hawa, zai iya hawa saboda kyawun nasu, saboda yadda yan adam ke halatto kyawun mala'iku ko suke hayyala mala'iku a matsayin cewa kyakkyawar halitta, kuma zai iya zamantowa bisa wannan la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Dan haka wannan shine abin da suka faɗa ko suka aikata lokacin da Annabi Yusuf alaihi salam ya fito zuwa gare su. To ko me ta ba su amsa?
ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين.
Buɗar bakinta ke da wuya sai ta ce qalat fadhalikunna allazi lumtunnani fihi, wannan ɗin da kuke gani har kuka aikata wannan abun a gani ɗaya tak da kuka mishi, fadhalikunna allazi lumtunnani fihi, shine dai wanda kuka zarge ni a kansa, shine wanda kuka kasa mun uzuri a kansa, shine wanda labarin abin da na aikata a kansa ya riske ku kuka zo kuke yayatawa a tsakaninku. Ma'ana yanzu tunda ta riga da ta gama tabbatar da cewa ta gama kafa musu hujja, sun gan shi kuma ta ga yanayin da suka shiga, to a yanzu an zama yan gida ko inna kullum fiha, duk mun haɗu da ni da ku yanzu ga baki ɗaya a gurin mamakin kyawun sa, a gurin ɗaukar hankalin da yayi, a gurin burge ku kuma. To yanzu bari in faɗa muku haƙiƙanin abin da yake ya faru. Zalikunna allazi lumtunnani fihi, tana ba wa kanta uzuri na cewa wannan shine wanda kuka zarge ni a kansa, dubi irin kyawunsa, dubi irin kamalarsa. Walaƙad rawattuhu an nafsihi fasta'sama, kuma na yi ƙoƙari na masa, na bijiran masa da buƙata ta, fasta'sama ai famtana'a, sai yake amsa min wannan abin da na zo mishi da shi. Ma'ana na kai kawo yadda muka faɗa akan rawattuhu ko murawadatan, ma'ana na yi kai komo, yanzu duk ba maganar ɓoye-ɓoye, yanzu tana bayyana abin da yake faruwa. Na yi kai komo gurin in samu abin da nake so a gurinsa, fasta'sama sai ya ƙi. Wala in lam yaf'al ma amuruhu, in dai ya kasance ya ci gaba da dogewa akan ra'ayinsa na ƙin bin abin da nake masa umarni, la yusjananna, to lallai za a rufe shi, za a sa shi a kurkuku, wala yakunanna min as-saghirin, kuma lallai zai kasance cikin ƙasƙantattu wulaƙantattu. Ma'ana yanzu ta fito da abun fili ƙarara, ba kunya ba tsoron Allah da ake cewa a Hausance. Kuma shi ma idan da ta yi yunƙuri ne a aikace, to yanzu kuma me ta furta da baki ga daga watakila wancan uzurin da ta bayar lokacin da mai gidanta ya cin musu, ta bayar ne idan ta wanke kanta daga abin da yake faruwa. Amma yanzu gashi shi da shi ta fito mishi wuƙa-wuƙa na cewa ga abin da za ta yi mishi na hukunci, domin ita a fahimtar ta, kamar yadda malamai suke cewa, tana ganin cewa kamar wani girman kai ne ya sa Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya ƙi amsar buƙatarta. To tunda juninka kai taurin kai, in mutum mai taurin kai ai dama abin da ake mishi amai abin da zai kaskanta. Tunda juninka haka, to ni kuma zan wulaƙanta ka ta hanyar ko dai in sa a sa ka a kurkuku ko kuma in sanya ka kasance cikin kaskantattu. Malamai sai suka ce a nan gurin dai in kuka ƙara lura, duk da yadda take ta kausasa lafazinta, take ta yi mishi barazana, take ta buɗe ido, har yanzu dai bata ce za ta kashe shi ba. Ma'ana har yanzu akwai me? Akwai soyayya shi da take a cikin zuciyarta na cewa tana ƙaunar Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Shi sa duk ukubar da take tunanin za ta yi mishi, duk da yadda take ganin cewa ya ƙi amsa mata buƙatar ta, to tana dai nan ka bakka da ranka, amma dai za a nuna maka iyakar ka, za a nuna ma ƙarfin mulki, za a nuna ma ƙarshen taurin kai. Shine abin da duk take ta faɗa a cikin waɗannan maganganu nata. Na.
قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين. فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da nuna mana menene abin da ya faru. Faɗar wannan magana ta take da wuya na cewa ina maka barazana da ko dai ka amsa mun abin da na bijiran maka da shi, ko dai ya zamanto an rufe ka a kurkuku, ko kuma ka kasance cikin ƙasƙantattu. Duk sanda mai mulki ya ce za ka zan ƙasƙanta ka, kai ka san abin da za a tanadan maka abu ne da zai zamanto mai wahalarwa, kuma wataƙila mai raɗaɗi a jiki, kuma mai zafi a cikin Zuciya. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam sai ce qala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilai. Ya Ubangiji na, as-sijnu ahabbu ilayya, kurkuku ya fi soyuwa a gare ni, zai fi daɗaɗa a gare ni, mimma yad'unani ilaihi, sama da abin da suke kira na akan cewa in aikata na alfasha. Ma'ana raina za ta fi daɗaɗa da in saba maka, in keta iyakokinka, in yi abin da ka haramta mana, gwara a ce a sanya na a cikin kurkuku sama da in biya mata wannan buƙata tata da ta zo da ita. Kuma yanzu idan da ita buƙatar tata ita kaɗai ce, to yanzu sun zamo su nawa? Su kaza. Domin siyakin Alkur'ani bai nuna cewa ita da shi kadai suke maganar ba, ana magana ne a wannan majalisi din. Shi yasa da ya tashi da ya ce rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani, yayi amfani da siga ta jam'i, saboda me? Koda su ba su kira shi zuwa ga kawunan su ba, sun goyi bayanta akan kiran da take yi mishi ita zuwa ga kanta. Duk da ma akwai malaman da suke cewa eh, su ma sun zo da nasu bukatun, sun bujirar da su ga Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, amma dai ba za mu ɗauki wannan a matsayin lallai shi ɗin ba ne ba, domin Allah Maɗaukakin sarki bai nuna mana ƙararan hakan ba a cikin Alƙur'ani mai girma. Da haka dai ya da'una ni ilaihi, malamai suka ce abin da take kiran shi zuwa ga gare shi na cewa ya zo ya aikata wannan laifi, to da haka tunda sun goyi bayanta akan kiran shi akan wannan alfasha, shi sa sai yake kamar yanzu ya shiga wani munajati ne da Allah Maɗaukakin sarki. Ya Ubangiji na, abin da suke kira na zuwa gare shi, a sanya ni a kurkuku ya fi soyuwa a gare ni akan in aikata wannan abu. Wa illa tasrif anni kaidahunna, idan ya Ubangiji na baka kautar min da makircin su ba, baka kuɓutar da ni daga wannan kulli da suke so su kulla min ba, daga wannan kafar rago da suke so sai sun jefa ni zuwa cikin ta ba, asbu ilaihinna, to fa al'amarin zai iya kwabewa. Ma'ana a cikin wannan maganar ba wai yana nuna Allah Maɗaukakin sarki cewa yana son wannan abun ba ne ba, ko zai biye musu ba ne, ko ya Allah kaman kaza dan dole, sai dai yana ƙara nuna rauninsa ne, yana ƙara nuna cewa Allah ka taimake ni akan wannan yanayin da muke ciki. Shi yasa Imam Ibn Kathir yake cewa in wakkaltani ila nafsi, idan ka bar ni da kaina ya Allah, baka jibinci lamarina baka bar ni da kaina da dabara ta, falaysa li minha qudra, to ni kan bazan iya mi iko da kaina ba, domin baka da iko da kanka. Iko da kanka ta ɓangaren ka sanya kanka akan abin da yake na shirya da aikata daidai, wannan tawfiki ne, dace ne da Allah Maɗaukakin sarki yake yi mawa bayinsa. Wala amliku laha darran wala naf'a, kamar yadda ban mallaki cutarwa ko amfanarwa a kan karan kaina ba, ma'ana ba zan iya cutar da kaina ba, zan iya amfanar da kaina ba, illa bi haulika wa quwwatika, sai fa da ikonka, sai da ƙarfinka, sai da ganin damarka. Antal musta'an wa alayka tuklan, kai ne ake neman agaji a gurinka, kai ne ake neman taimako a gurinka, kuma kai ne ake dogara a gare ka. Fala takinni ila nafsi, dan haka kar ka banni da kaina. Ma'ana wannan shine fassarar da malam wa maganar Annabi Yusuf alaihi salam na cewa wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilaihinna wa akum min aljahilin. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa fastajaba lahu rabbuhu fasarafa anhu kaidahun. Allah Maɗaukakin sarki ubangijinsa da ya roƙa ɗin nan bai kunyata sa ba. Fastajaba lahu, sai ya amsa masa wannan buƙata ta sa. Mecece buƙatar? Dama yana neman Allah ya bashi daman yadda zai ya kuɓuta daga wannan sharri nasu. Fasarafa anhu kaidahunna, sai ya kuɓutar da shi daga kaidinsu. Innahu huwa sami'ul alim, lallai Allah Maɗaukakin sarki mai ji ne kuma masani ne. To a cikin wannan ayar da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa a asbu ilaihinna wa akun minal jahilin, zan iya fadawa in karkata izuwa ga tarkonsu, izuwa ga abin da suka kulla min, wa akun minal jahilin, kuma zan iya kasancewa cikin jahili. Na farko za mu ga yadda Annabi Yusuf alaihi salam ya nuna ƙarara yana neman taimakon Allah Maɗaukakin sarki akan wannan waƙi'a ko akan wannan yanayi da ya ƙara zafafa sama da zafin sanada. Domin zafin da daga shi sai ita sai mai gidanta, yanzu kuma ga wasu taron mata nan irinta bara gurbi sun zo suna taimakonta akan wannan abun, kuma ya san kaidin mata domin an gwada an ga zahiri. To ita kaɗai mata yi wancan, ina ga yanzu ta taro taron dangi.
Da haka shi yasa sai ya nemi tsarin Allah. Kuma wannan shine abin da ya kamata musulmi har kullum ya kasance akan shi. Allah madaukakin sarki ke ce da manzansa: walaula an thabbatna laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila. Ashe Allah madaukakin sarki shine mai tabbatar da dugadugan mutum akan gaskiya, akan abin da yake na daidai. Da haka diyan da kika yadda da kanki, diyan da kika jikin amintu da kanki, diyan da kika jikin nutsu akan abin da kike kai na gaskiya, ki nemi taimakon Allah madaukakin sarki akan ya tabbatar da ke akan wannan abu. Sannan wa akun minal jahilina, da ya ce in kasance cikin jahilai, wani irin nau'i na jahilci yake nufi? Shin jahilci na rashin ilimi, jahilci na rashin sani, ko kuma jahilci na rashin aiki? Malamai suka ce Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, Allah Maɗaukakin sarki ya riga da ya sanar da shi ilimi. Walamma balagha ashuddahu atainahu hukman wa ilma. Amma me yasa ya ce akun minal jahilina, idan baka kuɓutar da ni ba to zan zamanto cikin jahilai? Sai suka ce ashe jahilci nau'i biyu ne. Akwai jahilci tuburan na rashin sani, mutum bai sani ba, da haka za a ce mishi jahil. Akwai kuma jahilci na adamul amali, rashin yin aiki da abin da ka sani na gaskiya na daidai. To sai ya zamanto idan baka yi wannan ba za a ce ka yi aikin jahilci, domin rashin yin aiki da abin da ka sani na ilimi jahilci ne. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi tsari da ilimin da ba za a yi aiki da shi ba, saboda ya zamanto kamar babu shi ne. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Allah madaukakin sarki yake ba mu, yake faɗa mana akan harshen shawqur rabbi a'udhu billahi an akuna minal jahilin, ina neman tsarin Allah madaukakin sarki daga in kasance cikin jahilai. Annabin Allah kam duk inda yake mai ilimi ne, mai sani ne, bi wahyin min Allah azza wa jalla. Amma Annabi Musa ya nemi tsaron Allah da ya kasance cikin jahilai, ma'ana cikin wanda ba sa aiki da abin da suka sani. Da haka a nan asbu ilaihinna wa akun minal jahilina, ya Allah kar ka jarabce ni in zamanto cikin wanda gashi na sani amma kuma in ƙi yin aiki da sani na. Na san haramcin wannan alfasha da take kira, amma kar in kasance cikin waɗanda suke aikata wannan alfasha, gashi kuma na san hukuncin ka akai. Fastajaba lahu rabbuhu, Allah madaukakin sarki ya ce fastajaba lahu, sai ya amsa masa. Wannan kuma shine duk halin wanda yake tare da Allah madaukakin sarki, wanda ya yadda da Allah madaukakin sarki, to Allah madaukakin sarki zai amsa masa. Domin ya ce a cikin Alkur'ani mai girma: wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'an. Idan bayina suka tambaye ka game da ni, to ni ina kusa, ina amsa kiran wanda ya kiraye ni, ina amsa roƙon wanda ya roƙe ni, ina amsa buƙatar wanda ya nemi biyan buƙata a gurina. Da haka idan har gama garin bayi an yi amfani da lafazin dukka kowane bawa zai shiga ciki, min babi aula annabawan Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki sai ya amsa mishi. Fastajaba lahu rabbuhu fasarafa anhu kaidahun, Allah sai ya kuɓutar da shi daga wannan kaidi nasu, daga wannan kulli da suke shirya mishi. Innahu huwa sami'ul alim. Allah Maɗaukakin sarki ya rufe mana wannan aya da waɗannan sifofi nasa, as-sami'u kuma al-alimu. Allah mai ji ne na duk abin da yake faruwa a tsakankanin bayansa. Ba wani guri da za a shiga ko wata irin raɗa ko ƙasa da murya ko zancen zuci da za a yi wanda yake zai ɓuya a gare sa. Da haka Allah ya san abin da yake faruwa da Annabi Yusuf da waɗannan mataye a daidai wannan lokaci. Sannan kuma alimun ne, babu abin da yake kuɓuta daga. Hadisi ya inganta a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, wanda Allah madaukakin da manzala sallallahu alaihi wasallama yake kawo mana mutane guda bakwai waɗanda za su shiga ƙarƙashin inuwar al'arshi, ƙarƙashin inuwar Allah madaukakin sarki ranar gobe kiyama, ranar da babu wata inuwa sai ita. Daga cikin waɗannan mutane guda bakwai, manzo Allah ya ce mana da wani mutum, wani namiji wanda wata mace ta kira shi, zatu jamalin wa mansib, wadda take mai kyawu kuma wadda take kan wani matsayi na musamman, ta kira shi zuwa ga kanta. Faƙala inni akhafu Allah, sai ce ni ina tsoron Allah madaukakin sarki, ba zan aikata wannan abin da kike kira na zuwa gare shi ba. Malaman tafsiri suna kawo wannan hadisi a ƙarƙashin wannan aya domin a nuna mana irin girman aikin da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya yi, sannan kuma a nuna mana falala da darajar wanda ya yi kwatankwacin irin aikin nasa, ya kwaikwayi irin wannan aikin, in ya samu kansa irin wannan rintsi zai samu na sakamako. To a cikin wannan ayoyi akwai wani abin lura wanda yake mai muhimmanci mu ja mu tunatar da juna akan shi, shine faɗin Allah Maɗaukakin sarki da ya ce wa illa tasrif anni kaidahunna, idan baka kuɓutar da ni daga Sharrinsu ba. Kuma zahir ɗin siyak ɗin ayoyin ya nuna cewa ita wannan mata dai ita take ta maganarta. To ya aka yi da ya tashi magana yake magana akan cewa yana magana akan Allah Maɗaukakin sarki ya kuɓutar da shi daga sharrinsu, bai ce sharrinta ba, sai ce sharrinsu? Malamai sun yi tattaunawa da yawa a ƙarƙashin wannan lafazi, wanda kamar yadda na faɗa ɗazu, wasu malaman suka ce sun bijirar da bukatunsu ne su ma zuwa gare shi. Kowace ta kama tana cewa, "Ya Yusuf, ni ma ka zo ka gare ni." Waccan tana cewa, "Ni ma ka zo gare ni." Wannan tana cewa sun sa shi a cikin wani tsaka mai wuya, a matsayin cewa ta ko'ina a wannan gurin da ake tare alfasha ce suke kiran shi zuwa gare ta. Da haka ya nemi tsarin Allah, yake cewa kaidi kunna, ta cewa kaidin su, ba wai kaidin ta ita kadai ba. Yayin da kuma wasu suka ce a'a, ita kadai ɗin nan ce dai, amma abin da ya sa saboda sun goyi bayan ta ne akan abin da take yi, shi yasa ya nemi tsaron Allah akan kaidin su gabaki ɗaya. Sa'ilin da kuma wasu suka ce a'a, Allah Maɗaukakin sarki bai kira wannan kaidi akan nata ita kaɗai ba, duk da ita ce jagora kuma ita nata ne fito fili sitran alaiha, saboda a faɗi abin cikin yama, abin da ake cewa mutuwar yawa kaka, an ce kai da kunna dukkan su gabaki ɗaya sun shiga ciki saboda kar a kira wuta ita kaɗai. Wannan shine taujihin da malamai suke yi a cikin wannan faɗin Allah Maɗaukakin sarki da wannan lafazi na jam'i. Sannan kuma malamai suna ƙoƙarin su haɗa yanzu fituntunu guda biyu da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya samu jarabawa a kansu, ma'ana waccan fitina ta farko ta 'yan uwansa, da kuma yanzu ga wata fitina ta biyu ta abin da ya shafi mutuncinsa da darajarsa da kuma kiransa zuwa ga ya aikata alfasha. Al'allama as-Sa'di rahmatullahi alaihi a tafsirinsa yake cewa hadhihi al-mihnatu azimatun a'zamu ala Yusuf min mihnati ikhwatihi. Wannan jarabawar da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya shiga ta fi girma, ta fi nauyi sama da mihnar da ta gabata ta 'yan uwansa. Ya ce kuma ladan haƙurin da zai samu a wannan mihnar ya fi ladan haƙurin da zai samu a waccan mihnar, a waccan jarabawa da ta gabata ta 'yan uwansa. Ya ce li'annahu sabru ikhtiyar, wannan musibar da ya fada a ciki da wannan fitina, ya shiga cikin wannan kunci da zafi ne bisa zaɓinsa. Menene zaɓinsa? Shine ba zai saba wa Allah ba, shi sa aka matsanta mishi. Amma waccan fa musiba ce ta me? Ittirar, laluratan, ba shi ya zaɓa ba, ba shawara aka yi da shi ba, ba ce mai aka yi ko babanmu ya daina son ka ko kuma mu yadda kai ba, kawai zartan mai da hukuncin aka yi. Da haka in sahhat ta'bir za a ce wancan haƙurin na dolan dole ne, wannan kuwa zaɓar wa kansa yayi ya juru wannan azaba da matsatsi da kunci da ya shiga ciki saboda ya kiyaye dokokin Allah Maɗaukakin sarki. Shi sa malam ce li'annahu sabr ikhtiyar ma'a wujudi dawa'i al-kathiratu li wuqu'i al-fi'li. Yace duk da gashi dalilai da dama suna ba da dama cewa zai iya fadawa cikin wannan laifin, amma duk ya tuttunkuɗe waɗannan dalilan, duk wannan ƙawata wadda ta zagaye ƙadiyyar, duk ya tutture su. Saboda me? Faqaddama mahabbatallahi alaiha, sai ya rinjayar, ya gabatar da soyayyar Allah Maɗaukakin sarki a gaba sama da waɗannan abubuwa da suke na ƙawatawa na ƙyale-ƙyale da za su iya jan hankalinsa. Sannan sai ya ce amma mihnarsa da abin da ya shafi yan uwansa, ya ce fa sabruhu sabr ittirarin, haƙurinsa haƙurin dole ne, haƙurin lalura ne, bi manzilatil amradi wal makarihi allati tusibu al-abda. Ya ce kwatankwacin irin haƙurin da mutum zai yi ne lokacin da ya samu wasu abubuwa marasa daɗi sun faɗo gare sa. Allah ya jarabce ki da kaza cikin abin da baki isa ki gyara wannan al'amarin ba. Allah ya jarabce ki da ciwo, baki isa ki yaye wa kanki wannan ciwo ba. Don haka haƙuri me? Haƙuri dole, sabr ittirarin kenan, bi ghairi ikhtiyarihi wa laysa lahu malja'un illa sabr. Ba da wata makoma sai ne sai ya haƙuri akan wannan abu, ta'ian aw karihan. Yana wannan haƙurin yana jin cewa yana neman yardar Allah ne, ko kuma haƙurin ba yanda zan yi dolan dole. To kuma dai wani irin nau'in haƙuri kai, haƙurin dan dai shine kaɗai mafita. Amma a wannan ƙadiyar ta matar Imratul Aziz, yana da damar da zai iya biye wa son zuciyarta ya kuɓuta daga abin da ake kiran shi zuwa kai. Ibn al-Qayyim rahmatullahi alaihi a cikin littafinsa Aljawabul Kafi yayi bayanai waɗanda suke masu ƙara fito da irin girman mihnar da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya shiga ciki, ta fiskokin da waɗannan abubuwa, ma'ana za a iya cewa Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam zai iya samun karkata zuwa ga ya aikata wannan laifi. Ya fito da abubuwa sun kai 10 na irin yanda Ake hasko maka yanayin da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya shiga ciki. Daga cikin waɗannan abubuwa yake cewa irin yadda Allah Maɗaukakin sarki ya halicci ɗabi'a ta ɗan adam, kuma namiji na karkata zuwa ga ɓangaren mace cikin abin da yake na buƙata da sha'awar zuciyarsa, kwatankwacin yadda mutum yake iya bukatuwa zuwa ga ya ci abinci ko ya sha ruwa, ma'ana ba zai hana kansa wannan jin cewa ina jin yunwa ko ina jin kishirwa ba. Ya ce duk da irin wannan abin da Allah ya sanya a cikin ɗabi'a da yanayi na ɗan adam kuma namiji, amma Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya yi ƙoƙarin ya tunkuɗe, ya dakatar da wannan buƙata ta ɗabi'a ta ɗan adamtaka akan abin da yake neman yardar Allah Maɗaukakin sarki ne. Malam ya yi bayani sosai a nan gurin, wanda ga ɗaliban ilimi za su iya komawa su karanta waɗannan aujuh da malam ya fitar. Na biyu ya ce anna Yusuf alaihi salam kana shabban, matashi ne a wannan lokaci da yake ciki na samartaka. Ta iya yiwa ana ci, za a iya cewa buƙatar da yake da ita zuwa ga mace ta fi ta wanda yake shekarun da ko dai sun gaza nasa ko kuma sun fi nasa. Da haka yana kan wata ganiya ne, amma duk da haka ya kubce wannan abu da aka zo mishi da shi. Na uku malam ya ce ga shi gwauro, bayi da mata, shi bayi da mata, bayi da sadaka, ballantana a ce yana da wani guri da zai je ya samu biyan bukatarsa ta ɗan adamtaka, amma duk da haka aka bijiro mishi da wannan buƙata ta haram kuma ya tunkuɗe ta. Na uku, na huɗu malam ya ce annahu kana fi biladi ghurba. Malam yana yake cewa Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam yana baƙon gari. Kin san duk inda ka je bako wani guri da kake ganin ba dangin iya ba na baba, wanda yake niyyar tsura tsiya zai miƙe kafa sai ta ashararancin, saboda ya san me ba maganar abun kunya, ba maganar babba ya kira ni ya zaunar da niyyar mun faɗa, ba maganar a ce zaka bata sunan family, ka je nan ba wanda ya san ka, da haka sai kai abin da ka ga dama. Ya ce to huwa fi biladi ghurba, a wannan gari na Misra a wannan lokaci shi bako ne, babu yan uwansa na jini, wani ma bai san daga ina yake ba, da haka in ya ga dama zai yi abin da yake ba daidai ba, kamar wani a hujja ne da mutum zai iya fakewa a bayan ta ya aikata ba daidai ba in ya bar bayan ido, amma duk da haka bai aikata haka ba. Annal mar'ata kanat zata mansabin wa jamal, wannan mata da ta kira shi mace ce da take mai girman matsayi kuma da take mai kyawu, wadda kowane ɗaya a cikin waɗannan abubuwan guda biyu zai iya rudar mai raunin zuciya ya aikata alfasha idan aka kira shi zuwa ga wannan abu. Annaha ghayra abiya wala mumtani'a, ita ba wai shine yake binta yake nema take ki ba, ita ce take neman shi amma yake. Da haka ita kawai ta ce kula me take jira, cas in ji Hausawa, jira take yi kawai ya amsa mata, wanda wannan wani dalili ne da zai iya sa namiji watakila ya zaƙu akan abin da yake so ya aikata. Domin wani namijin duk lokacin da ya bijirar da wata buƙata irin wannan mace ta ƙito, duk abin da yake so kuma ya fita a kansa. Amma ita gashi ita ke bin sa, amma shi yana ƙi, yana ƙoƙarin ya tsira da imaninsa. Annaha talabat wa aradat wa bazalat juhud, malam ya ce ita ta nema, sannan ita ce ta bukaci abin, kuma ta yi iya duk bakin ƙoƙarinta gurin shirya yanayin da za a iya yin wannan abin cikin sirri, wani bai sani ba. Kenan duk ta hutar da shi wata wahala da fargaba da tunanin ya za a kulla, ya za a yi, duk ta yi wannan. Annahu fi dariha wa tahta sultaniha wa qahriha, malam ya ce gashi a gidanta, yana ƙarƙashin ikonta, yana ƙarƙashin kulawarta, ta yanda watakila zai iya jin tsoron idan ya ƙi ya amsa mata to za a janye mai tallafi. Za ta ce a to tun da ka ƙi yin abin da nake so, to abincinka daga yanzu, ɗakin nan da kake kwana mai kyawu a fitar da kai, katifan nan a ɗauke, kazan nan da ake maka, duk wani abu na kyautatawa na tallafi ya ta iya janye mishi. Amma duk da haka kwaɗayin wancan bai sanya shi ya amsa bukatarta ba. Mala ya ce abu na takwas kenan ko na tara, ya ce annahu la yakhsha an tanam alaihi, cewa baya jin babu wani fatsoran na cewa kar ma a zo a yi bacci ko wani abu na da zai iya bayuwa wani ma ya zo ya riske su a wannan abun, domin duk ta rufe inda za a iya riskar su a zo a riske su. Wannan jin amincin kadai ya isa ya sa shi watakila ya amsa mata, ta yadda ba wanda zai shigo wannan gurin sai ta bashi izini. Tunda ko ta kori barorin gida ta ce kowa ya tafi, ta rurrufe kofofi, akwai wanda zai zo? Babu wanda zai zo. Ya ce annahu kana mamlukan laha fid dari, ya ce gashi dai a matsayin bawa yake a cikin gida, wanda idan an yi mishi umarni dole ya bi, amma aka yi mishi wannan umarni da mummunan wannan abu, amma ya ƙi ya bi. Annaha sta'anat alaihi bi a'immatil makri wal ihtiyal, mala ya ce gashi bayan ta yi yunkuri nata ita karan kanta, sai ta tattaro a immatil makri wal ihtiyal.
Malai ce a immatal makri, jagorori na makirci, wal ihtiyal, da kulle kulle, yan uwanta mata da suka zo ta haɗo gwiwa da su domin a zo a yi wannan abin da za a yi, amma duk da haka sai ne tsarin Allah Maɗaukakin sarki. Annaha tawa'adathu bisijni was-saghar, ta mishi alkawarin cewa zan rufe ka a kurkuku, zan kaskantar da kai, zan ma kaza, zan ma kaza, cikin abin da watakila mutum zai ce to ya zan yi kar in wulaƙanta ni, yanzu aka bar da ni nan ina za ni, yan uwana ma sun ƙi ni, ballantana ina na sa kai, ina na sa gaba. Duk da wannan abubuwan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam bai amsa mata ba. Anna zawja lam yadhhar min al-ghirati wan nakhwati ma yufarriqu bihi bainahuma. Mana ce mijinta bai nuna wani abu na kishi ko na jin zafin abin da ya faru ba, wanda wannan zai iya sa shi ya ji tsoro inda ya nuna kishin, ya nuna damuwa, amma sai ya nuna aminci, har ma istaghfiri li dhanbiki. Malamai suka ce wannan yana cikin abin da zai nuna sauyi, sanyin hali da taushin hali na mijinta da kuma rashin kishin da ya nuna a kanta. Wannan zai iya ba wa mai raunin tunani damar da zai ce to tunda ma bai damu ba, ni dama saboda shi ne, ko innahu rabbi ahsana mathwaya, ɗaya daga cikin bari zan aikata. To amma duk da wannan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam bai karkata ba. Na ƙarshe malam ya ce faqad athara mardatallahi wa khawfi. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya fifita neman yardar Allah Maɗaukakin sarki da tsoron Allah Maɗaukakin sarki da kiyaye dokokin Allah Maɗaukakin sarki akan wannan mihna da Allah Maɗaukakin sarki ya mishi. Lallai waɗannan maganganu ne masu muhimmanci kuma aujuh ne da malam ya fitar da su, da mai sha'awa zai iya komawa cikin littafin malam ya ƙara bibiyar su. Na'am malaman.
ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين.
Allah Maɗaukakin sarki sai ya ci gaba da ce mana thumma ba da lahum min ba'di ma ra'aw al-ayati la yasjununnahu hatta hin. Sannan bayan ayoyi sun bayyana a gare su, sai suka ga cewa lallai gara su kulle shi, gwara su ɗaure Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam zuwa wani lokaci. Malam yake gaya mana ya ce bayan abin da ya bayyana a gare su na abin da ya shafi hujjoji, su suwa kenan? Al'aziz da kuma iyalan gidansa. Shi wannan wanda Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam yake a hannunsa, yake ƙarƙashin kulawarsa, mijin wannan mata, da ma duk wanda ya tattaro domin ya taya shi tanawulin wannan ƙadiyya, gaskiya ta bayyana a gare su. Sun fahimci cewa Annabi Yusuf bari'un, ya barranta daga abin da ake tuhumarsa a kan shi na abin da ya shafi riga da suka gani wadda aka yi hukuncinta tun a baya, wa shahida shahidun min ahliha. Sannan kuma ga mata ta tattaro sun zo har suna yanka hannayensu, sun gane eh lallai wannan bawan Allah mata suna fitunuwa da shi. Sannan kuma suka gane haƙiƙanin nutsuwarsa da kamewarsa da mutuncinsa, badalahum, duka ya bayyana a gare su. Sun fahimta ta kowane ɓangare Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ba yi da wani laifi akan abin da yake ana tuhumarsa akan shi. Min ba'di ma ra'awul ayati, bayan sun ga ayoyi waɗanda suke tabbatar da wannan bara'ar tashi, to sai suka yanke hukunci la yasjununnahu hatta hin, za su kulle shi har zuwa wani lokaci, zuwa wani takaitaccen lokaci. Allah Maɗaukakin sarki bai ambata mana wannan lokaci ba. Imam al-Mawardi rahmatullahi alaihi ya kawo riwayoyi na malamai da suke magana akan menene hinin ɗin nan. Wasu suka ce sitta shuhur, ya karɓo wannan an same shi daga Ibn Jubair. Wasu suka ce shekaru 7, wasu suka ce zamanin ghair mahdud, lokaci ne wanda ba a iyakance shi, wanda akan wannan da yawa daga cikin malaman tafsiri suka tafi. Me yasa to za su rufe shi bayan ga ayoyi sun bayyana a gare su na cewa abin da ake tuhumarsa da shi bai yi ba? To me dalilin rufewa? Ibn Kathir yake cewa fa ka'annahum wallahu a'lam, ta iya yiwuwa Allah madaukakin sarki shine mafi sani, inna ma sajanuhu lima lamma sha al hadith, sun kulle shi ne saboda abin da yake ya yadu a cikin mutane na labarin abin da ake tuhumar cewa Annabi Yusuf shine ya bijiran mata da wannan abu, ihaman annahu rawadaha an nafsiha, na cewa shine ya bijiran mata da buƙatar, ba ita ce ta bijiran mishi ba. Wa annahum sajanuhu ala zalik, sai suka rufe shi saboda wannan. Mutane suna ta yamaɗi da a gari cewa ya aikata, ya aikata, sai suka ce to bari a rufe shi, mutane su ga kawai an yanke mai hukunci ko an yanke mishi hukuncin laifin abin da yake ya aikata. Yayin da kuma ya kawo mana wata magana ta biyu wadda take cewa annahum innama sajanuhu li alla yushi'a ma kana minha fi haqqihi wa yabra irdihi fa yafdahu. Suka ce abin da yasa suka rufe shi, Saboda li'alla yushi'a ma kana minha fi haqqihi, saboda kada ya ba da labari, kada ya yadu abin da ita ta yi mishi na keta iyakarsa, ita ce ta mai ba daidai kuma aka wurgo mishi laifin aka yaba mishi. To duk sanda wani ya tare ka ya ce maka wani ashe abin da ya faru kenan, zaka ce me iya rawadatni an nafsi, kamar yadda ya faɗa lokacin da mai gidanta ya tare shi. Sai suka ce an rufe shi ne saboda kada a dinga tambaye shi ya faɗi hakikanin abin da ya faru, wannan mata ta kunyata ta tozarta. Da haka duka maganin a yi me sai a tamu kawai a saka ya shi shikenan sai abin na zancen. Kuma waɗannan maganganu duka suna da taujihi, amma dai magana ta farko da suka nuna cewa an rufe shi ne saboda abin da ake faɗa na cewa ita ce take shi ne yake neman ta ba ita ke neman shi ba, zai fi dacewa da siyakin ayoyi kamar yadda za mu ji a can gaba, inda zai zo ya faɗa a ce za a fito da shi daga cikin wannan kurkuku, ya ce a'a sai an koma an yi me an kuɓutar da shi, an wanke shi daga wannan tuhuma da ake mishi, wanda bayanin haka zai zo mana nan gaba. Me ya faru lokacin da ya shiga gidan kurkuku da kuma abubuwan shi ma da ya same shi a ciki, shine abin da za mu tashi akan shi idan Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai kuma ya ara mana rai da lafiya zuwa gobe. Abin da na faɗa na daidai, Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace mu kuma datar mu samu rabo na lada a cikinsa da aiki da shi. Wanda kuma ne kuskure ko tuntuɓin harshe, Allah Maɗaukakin Sarki ya yafe min ya kuma nusar da mu wannan kuskure watawa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.